شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. يقول هذا السائل: السلام عليكم، don Allah malam ka tambaya guda ɗaya da shawara guda ɗaya zuwa ga Darul Hadis. Tambayar ita ce, shin ana iya fitar da zakka daga garin da mai bayar da ita yake? Misali, mutum da ke Katsina yana iya ba da ya ba wanda ke Kano, ma'ana Katsinawa su fitar da zakka su kawo Kano. Ya halatta ko bai halatta ba?
Ya halatta.
A ba kai tsaye ba. Ai sai su ce kana kuna jin yunwa, kuna jin yunwa, talauci ya muku yawa. Sai ku ce sai ku dakatar. Wayan suka ce tukhadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan. Dama ai kalmomi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya aiki Mu'az zuwa Yaman, ya ce innaka sata'ti qauman ahli kitabin falyakun awwala ma tad'u ilayhi, farko ka kira su zuwa kalma, in suka karɓa ka kira zuwa kaza, sa'an nan suka karɓa sai ka ce aka tabbace musu Allah ya wajabta zakka a cikin dukiyarsu. Tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Za a karɓi dukiya zakka daga mawadatansu a baiwa talakawansu. Abinda manzon Allah ya faɗa. Mun gane ko? Sai malamai suka ce abin da ake nufi za a karɓi zakka daga mawadatan musulmai a baiwa talakawan musulmai. Akan haka duk inda aka karbo wurin mawadacin musulmi aka ba mawadacin talaka na musulmi, duk inda aka karɓa ya halatta ko bai halatta ba? To Katsinawa sai ku kawo zakkan ku kenan a Kano ko? Kuma kana su kai nasu ina su ɓoye ko? Akan haka ya halatta kenan ko? Wai su suka ce a'a, abin da manzo Allah ke nufi tu'khadhu min aghniyaihim, za a karɓa daga mawadatan su su kasa garin da aka karɓa, faturaddu ala fuqara'ihim, amaiwa a baiwa talakawan wannan garin. Akan haka suka ce ba za a ɗauka wani gari akai wani gari ba. Wace magana ce tafi ƙarfi? Eh? Ta biyu?
Malam, ta farko.
Ta farko saboda me?
Saboda manzo Allah ya aiki wani zamanin sai na Umar, an tura wani ya karɓo zakka. Da ya zo sai ya ce mun karɓa mun bayar kamar yadda ake yi zamanin manzon Allah. Tambayarsa da aka yi ne nuna ana kawo zakka.
Ana kawo zakar ko? To sai kuma wa? Zuwa suka ce da halatta ba.
Ta biyu ta fi ƙarfi.
To me yasa?
Saboda shi Mu'az, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika shi cewa ya je karɓi zakka daga hannun mawadata zuwa ga talaka.
Ba hannun mawadata ba, mawadatansu.
Mawadatan su.
Suwa? A a a. Mawadatansu suwa?
Su mutanen Yaman.
Ha, fahimtar ka kenan ko? Yawwa. Shine shi ma ya ce mawadatansu, ya ce mawadatan musulmai. Musulmi ke. To fahimtar ka, kana da yancin ka ɗauki fahimtar ka, shi ma yana da yanci ya ɗauki me?
To amma yanzu Allah gafarta malam.
Eh.
Ai su mawadatan na yanzu ba karɓa ake a wurin su ba, su ne suke cirewa wasu daga ciki suke bayarwa.
Eh. Ai. A duk ma'anarsu duk ɗaya, abin da ake so a raba mawadaci da wannan juz'i abin da zakka ta waje ba, a raba shi da wannan zakkan a baiwa talaka. To shine talakan wa za a ba? Kace sai talakawan Katsina za a ba, su kuma suka ce talakawan musulmai. In an ce agniya ihim mawadatan Katsina, fuqara ihim talakawan Katsina kenan. An ce agniya ihim mawadatan musulmai, mawadatan musulmi ya kama tun daga inda musulmi yake har inda musulmi yake. Talakawan su kuma sun kama tun daga Katsina har inda za a bayar. Shi yasa waɗannan sun faɗi haka, waɗancan kuma sun faɗi haka.
Kuma ma malam, a wancan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda yake a lokacinsa ne shi yake turawa ana karbowa saboda raba ta daidai.
Eh.
Shi yasa.
Shi yasa in kuka fitar da zakkar sai ku raba Katsina, An kuka raba wata zakar tara ku sai ku kawo makanawa ko. Sa'annan kuma ya ce shawara kuma ita ce dan Allah malam a shaida wa mutane, wai jama'a in su zo kafin a fara karatu, an zo karatu ne kamata ya anatsu, wai sai a yi ta surutu a cikin masallaci, abin da yake ganin bai dace ba. Shawara ta samu shiga ko ta dace ko ta dace?
Ne su mara amfani. Matsala mai kyau.
Saboda ya ce a lokacin wani na nafila, wani na karatu alkur'ani, wani na zikiri kafin a zo a yi sallar la'asar a fara jin karatu, sai wannan na surutu, ana surutai, sai ga ana bata mutane ibadarsu. Abin da ya faɗa kenan, za a yi aiki da shi ko ba za a yi aiki da shi ba? Insha Allah. To shi ke na waɗannan takardu duk an rubuto ne cewa tukuici ya halatta. Wannan ya kawo kissa, wannan ya ce ai lokacin da aka yi saukar da alkur'ani an yafe masu wane da wane suka abu su wane ne. Wannan yana son ya je faɗa, wannan ya faɗa, da aka faɗa ma wani ya ji daɗi sai ya ɗauko rigansa ya bayar. Tukuici kenan ko ba tukuici ba ne? Dalilai kenan waɗannan duk suna tabbatar da tukuici ya halatta kenan. Wannan shafuka guda biyu ga sanan duk takardu masu ɗimbin yawa cewa tukuici ya halatta. Sai yasa ya ce malam dan Allah a karanta, idan ya halatta mu ci gaba da bayarwa, idan kuma bai halatta ba to mu daina bayarwa. Ya halatta ko bai halatta ba? Sai ku ci gaba da bayarwa kenan. To wannan ce don Allah malam a fahimtar da ni menene hukuncin dukiyar miji da mace. Wai mutum ne da matarsa suke tafiya a cikin mota sai aka samu hatsari sai su duka suka mutu, Allah ya kiyaye. Kuma ba su da ƴaƴa, suwa za su gaje su? In ba su da ƴaƴa sai ta yi suna da jikoki, in ba jikoki akwai iya ba musu su ba ƴaƴa kaɗai ke cin gado ba. Ƴaƴa na ci, in babu ƴaƴa jikoki, ƴaƴa na ci, in suna nan ma iyaye na ci. Mun gane ko? Sa'annan wayansu ƴaƴan mata suna ci tare da ƴan uwa, yasa ba ƴaƴa kaɗai ke cin gado ba. In akwai iyayensu za su ci gado, in akwai jikokinsu za su ci gado. In ba ƴaƴa ba jikoki ba iyaye ba kakanni, ba iyaye akwai kakanni, ba kakanni ba iyaye ba kakanni, to akwai ƴan uwansu shakikai. In babu shakikai li abai, in babu li abai li ummai, in babu duk baki ɗaya su sai me? Wa baitul mali. Malam, ya halatta musulmi ya auri kafira? Eh, ya halatta musulmi ya auri kafira in ba kirista ce ko ba yahudiya, Ahlul kitabi kenan, an halatta. To kuma na ji wata aya ta ce tana cewa ku riki kafirai abokan gaban ku. Wannan aya ta ce ku riki kafirai abokan gaban ku baya hana cewa ka auri kirista ko yahudiya. Addinin musulunci ya buɗe babi na mu'amala tsakanin kafirai da musulmai, kafiran aminci da kafiran yaki da kafiran kowanne ne akwai ka'idoji da aka shimfiɗa da yadda za a yi mu'amala da su. Yace malam, ya ake furta kalmar ikama? Domin na ji wasu suna cewa Allahu akbar, Allahu akbar, wasu kuma Allahu akbar. Shine wai i'rabi ake yi ko kuwa sukuta ake yi? Allahu akbar, kalmomin Allahu akbar ai shikenan ko Allahu akbar. Amma ka'ida ta larabci duk sa'an da zaka tsaya akan kalma sai ka tsaya akan sukuni. Yasa zaka ji Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, duk kalmomin zaka ji haka zaka tsaya. To amma zaka wuce fa Allah, in ka faɗi Allahu akbar, Allahu akbar, babu komai yayi. Mun gane ko? Sa'annan qad qamat as-salatu ake fada, qad qamat as-salatu. To sai da aka yi sukuni qamat za a hada da as-salatu, sai aka yi mata haraka da kasra, qad qamatis salatu, qad qamatis salatu, ba qad qamatus salatu. Malam, na ji ka ce ya halatta a karɓi shubaha. To malam, kada mutane su yi ta karɓa suna ci. Daga Nura AS Usman Goron Dutse Kano. To ba a ce ka karɓi shubha ba, aka ce in ya shigo cikin hannunka ya za ka yi ko an kwadaita ya ta karɓa ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abwabul ahkami, babukan hukunce hukunce. Wal ahkamu jam'u hukmi, shine ake ce ma hukunci, ya ƙunshi alkalanci, ya ƙunshi menene da menene duk baki ɗaya.
An Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu ma jaa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fil qadi. Yace babin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da alkali ko alkalanci. قال حدثنا محمد بن عبد الأعلى قال حدثنا المعتمر ابن سليمان قال سمعت عبد الملك يحدث عن عبد الله بن موهب أن عثمان قال لابن عمر، يتي سيدنا عثمان يتي ما سيدنا عبد الله بن عمر: اذهب فاقض بين الناس. Khalifa ya ce ma sayyidina Abdullahi dan Umar, ya ce ka je yau kai ne chief judge, ko kai ne chief menene justice, ko kai ne menene da menene, ko kai ne grand kadi, ko kai ne alkali, ko kai ne attorney general, ko menene, ka je ka zamo alkali kana hukunci. Sai ya zauna ana ta masa congratulation, ana ta masa murna, ana taya shi murna. Qala, sai ce: awa tu'afini ya amiral mu'minina, ya amiral mu'minina, ayafe min mana, a yafe min, a sauwake min, dan Allah ba zan iya ba. Qala: fa ma takrahu min zalika wa kad kana abuka yaqdi? Shi sai na Usman ya ce, me kake magudu, me kake ji tsoron alƙalanci? Mahaifinka ya zama alƙali, sai na Umar yana alƙalanci tsakanin mutane, to kai kuma me gudun, me kake tsoron, me kake ji na alƙalanci? Gadon gidanku? Qala, sai ce: inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu. Sai ce ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa man kana qadiyan faqada bil adli fa bil hariyi an yanqaliba minhu kafafa fama arju ba da zalik. Yace na ji manzon Allah yana fadar cewa wanda yayi alkalanci, yayi adalci, yayi daidai, to ya cancanta ya fita ba yabo ba fallasa. In yayi sa'a zai fita ba yabo ba fallasa. To in haka ne, me zai sa je in sa kaina cikin alkalanci? In kai kuskure laifi, alkalai guda uku ne. In kai alkalanci da jahilci, cikin wuta. In kana da ilimi kai son zuciya, cikin wuta. Wanne ne daidai? Wanda ya akan ilimi kuma yayi daidai. Yace abin da zai manzo Allah fara kenan, in mutum ya adalci, yayi daidai, yayi ƙoƙari, ya kauce a bashi bribe, ya kiya, a zage shi nan ya yadda, yayi daidai, ya daidai wa daida. Yace to in yayi sa'a zai zo ranar lahira ba yabo ba fallasa, bai yi laifi ba, ba shi da laifi kuma ba shi da lada. To me zai sa kaina a cikin aikin alƙalanci? Wa fil hadithi qissa, ya ce a cikin hadisin akwai qissa. Wannan hadisin kissa da ke ciki shi ita ce: fi targhib an Abdullah bin Mawhab anna Uthman ibn Affan radiyallahu anhu qala li Ibn Umar: idhhab fakun qadiyan. Yace ma sayyidina Abdullah da Umar, je ka zama alkali, yau an nada ka attorney general ko chief justice ko chief judge ko alkalin alkalai ko menene ko alkalin raddi ko alkalin menene, ko duk inda alkali je ka zama alkali. Qala: aw ta'fini ya amiral mu'minina? Ce yalla kai ba na abin da nake so a yafe min da Allah, a yi min amin afwa. Qala: izhab faqdi bainan nas. Yace ka je kai ma mutane alkalanci. Qala: ta'fini ya amiral mu'minina? Yace a yafe min dan Allah ya amiral mu'minina. Qala: azamtu alayka illa zahabta faqadaita. Yace tilas na tura maka, na tilas maka ka je kai alkalanci. Yanzu ba zabi aka baka ba, an tilas an umurce ka ne. Qala, sai Abdullahi da Umar ce: la ta'jal ya amiral mu'minina, kada kai gaggawa dan Allah, kai haƙuri. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa man aza billahi faqad aza bi ma'azi. Qala na'am. Yace na ji manzon Allah ce duk wanda ya fake ga Allah madaukakin sarki ya fake a mafaka, shi yasa ina neman tsari ka kare daga Allah madaukakin sarki, shi yasa a karɓi wannan ceto nawa, na fake daga Allah madaukakin sarki, a yafe min. Qala: fa inni a'udhu billahi an akuna qadiyan. Abinda Abdullahi da Umar ya faɗa kenan. Naji manzon Allah ya ce duk wanda ya fake daga Allah ya fake a mafaka, ya samu mafaka. Ni kuma inni a'udhu billahi an akuna qadiyan. To shikenan yanzu na fake ga Allah, tilas ƙyale ni kenan. Qala, sai Sayyidina Usman ya ce: wa ma yamna'uka wa qad kana abuka yaqdi? Me zai hana kai alƙalanci? Mahaifinka ya kasance alƙali, yana alƙalanci. Qala, sai ce: inni sami'tu rasul li anni Saboda ni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa man kana qadiyan, duk wanda yayi alkalanci, faqada bil jahli, yayi alkalanci akan jahilci, kana min ahli nari, ya zama dan wuta. Wa man kana qadiyan, wanda kuma yayi alkalanci, faqada bil jawri, yayi zalunci, kana min ahli nari, yana cikin yan wuta. Wa man kana qadiyan faqada bi haqqin aw bi adlin sa'ala tafalluta kafafan fama arju minhu ba'da zalika. Wanda ya gaskiya ya adalci zai waye gari yana son ya fita ba yabo ba fallasa, ba laifi ba wani lada. To me zai sa je sa kai na alkalanci? رواه أبو يعلى وابن حبان في صحيحه والترمذي باختصار عنهما، وقال حديث غريب وليس إسناده عندي بمتصل، وهو كما قال، فإن عبد الله بن موهب لم يسمع من عثمان رضي الله تعالى عنه، كذا في الترغيب. يتي وفي الباب عن أبي هريرة. Yace wannan hadisin akwai inqita'i a cikin sanadinsa. Dama mun san a hadisi da'ifi ya kasu kashi biyu: mardudun li saqtin wa mardudun li ta'ni. Hadisin da'ifi don an samu gibi a cikin sanadin. Gibi kuma ɗayan abu biyar ne: irsali, ihdali, inqita'i, tadlisi, ta'liq. Wa'annan su ne asbabur raddi, asbabur raddi hadis min haythu saqt. To su waɗannan raunana da suke zuwa dangane waɗannan duk raunana ne, ba su da tsanani, ana iya haɗa wani da wani su samu ƙarfi su zama sahihun li ghairihi ko hasanun li zatihi ko hasanun li ghairihi, a kafa hujja da su. Mardudun li saqtin kenan. Mardudun li ta'anin, shi kuma mardudun li ta'anin ya kasu kashi 10. Kashi 5 tana ta ta'allaqu bil adala, wa kashi 5 kuma ta ta'allaqu bil dabti. Sai suka ce aswa'u maratib ad-da'if al-kadhib thumma al-ittiham bihi, har zuwa ƙarshe. To shi yasa waɗannan hadisai da Imam Tirmidhi ke kawa ya ce hasan ko da'ifi ko laysa gharibun ko laysa isnadu bi muttasilin, illan da ke ciki shine wani bai jiyo daga wani ba, ma'ana akwai inqita'i ko irsali ko izali ko waɗannan illolin ba su da tsanani. Shi yasa in ya faɗi haka sai ce wa fil babi an Abi Hurairata, kaji sai ce wa fil babi an Abi Hurairata قال حديث أبي هريرة أخرجه فلان، وحديث فلان أبي هريرة له في هذا الباب أحاديث ذكرها المنذري في الترغيب. قوله حديث ابن عمر حديث غريب، وأخرجه أبو يعلى وابن حبان في صحيحه مطولا كما عرفت. Shi kenan sai kawo illar da ke cike, ce akwai inqita'i a ciki. To amma sai Abu Hurairah ya rawaito wannan hadisi, Abu Yala ya rawaito wannan, Abu Hurairah mai hadisi bin Umar hadisun gharib. To sai malamai suka ce irin waɗannan ana kafa hujja da su, ana kafa istidlali, saboda raunin da ke ciki ba rauni ne mai tsanani ba, kuma an samu ya bi ta wannan hadisi ya zo ta wata hanya ke zamo imma qawiyyun bil mutaba'at aw shawahid. قال حدثنا هناد قال حدثنا وكيع عن إسرائيل عن عبد الأعلى عن بلال بن أبي موسى عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي من الله صلى الله عليه وسلم يتي من سأل القضاء وكل إلى نفسه. Duk wanda ya nemi a nada shi alkali ko a ɗora shi alkalanci, sai a ƙyale shi, Allah ya ƙyale shi ta fama da dabararsa har ya gama a ruɗe. Wa man ujbira alaihi, wanda kuma aka tilasta kai ne za ka yi alkalanci, ce a'a, a ce ba wanda ya cancanta sai kai, yayi nan a yi nan har a tilasta shi, sai manzo Allah ce yanzilu alaihi malakun fa yusaddidu, sai mala'ika Allah ya sauko masa da mala'ika yana datar da shi, yana ma in zai kuskure a datar da shi. قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا يحيى بن حماد عن ابي عوانة عن عبد الاعلى الثعلبي عن بلال بن مرداس الفزاري عن خيثمة وهو البصري عن انس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، يتي عن كربو daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ibtagha alqada'a, duk wanda ya nemi aikin alkalanci, kai ka nema, wasu ala fihi shufa'a, ya je ya nemi ceto a wannan, ya nemi alfarma a wannan, ya je bi kan wannan, ya fita a nemi sai dai an ɗora shi ya zama alkali. Wukila ila nafsihi, in ya samu aikin sai Allah ya ƙyale shi da kanshi, Allah ya zare baya taimakonsa.
Wa man ukriha alayhi, wanda kuma aka tilasta, kai ne kan cancanta, ba wanda ya cancanta sai kai, ba wanda ya cancanta sai kai, ya kiya, aka kiya, har ya rungumi kaddara ya karɓa. Anzalallahu alaihi malakan yusaddidu, sai Allah ya sauka mashi da mala'ika yana taimaka masa. Hadha hadithun hasanun gharibun wa huwa asahu min hadith Isra'ila an Abd al-A'la. Yace wannan hadisin ya fi inganci da hadisin farko da muka karanta an Anas bin Malik. قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا الفضيل بن سليمان عن عمرو بن ابي عمرو عن سعيد المقبري عن ابي هريره قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: man waliyal qada'a aw ju'ila qadiyan bainan nasi, duk wanda yayi aikin alƙalanci, ya jibinci aikin alƙalanci, ko aka nada shi alƙalanci tsakanin mutane, faqad dubiha bi ghairi sikina, tabbas an yanka shi amma ba da wuka ba. Ina ma'ana akwai bambanci tsakanin yanka da wuka da yanka da ƙarfe ko kaifin abin nan ko me bambanci? Wai wuka tana da kaifi, da an yanka mutum, da an yanka abu mai rai kenan an hutashe shi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: wal yuhidda ahadukum shafratahu wal yurih dhabihatahu. Wai za ka yanka dabba, ka wasa wukan, ka washe wukan ta zama tana da kaifi, ana dorawa shikenan an raba dabban da ranta, ba a wahal da ita ba. To in aka kawo kan da ba kaifi fa, an kama gogawa kenan, an kama yi kenan, sai ai mata azaba. Shine suka ce duk wanda aka nada shi alƙalanci, to ya tabbatar da an yanka shi da ƙarfe ko da ƙasar ko da menene, abin da ba shi da kaifi. Ma'ana duk azaban da ke cikin yanka ya shafi. Allah ya kiyaye.
Amin.
هذا حديث حسن غريب من هذا الوجه، وقد روي أيضا من غير هذا الوجه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب ما جاء في القاضي يصيب ويخطئ. Yace babin da ya zo na alkali ko mai hukunci tsakanin mutane yakan yi daidai, yakan yi kuskure. In yayi daidai yaya? In yayi kuskure me ke faruwa? Wani hadisi ina yake? حدثنا محمد بن اسماعيل قال حدثني الحسين بن بشر قال حدثنا شريك بن الاعمش عن سالم بن عبيدة عن ابن بريدة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: القضاة ثلاثة، alkalai ɗayan mutum uku ne. Qadiyani fin nari, ya ce alkalai guda uku ne, biyu wuta za su shiga, ɗaya shine zai shiga aljanna. Wa qadin fil janna. To wadanne alkalai ne ke cikin wuta, wani alkali ne ke cikin aljanna? Qala: rajulun qada bi ghairi alhaqqi fa alima zalika, mutumin da ya yi hukunci da gangan kuma ba da gaskiya ba akan zalunci, fa zaka fin nari. Wa qadin la ya'lamu fa ahlaka huquqan nasi fa huwa fin nari. Mutum ya sani yayi ganganci ko ya san zuciya, zai shiga wuta. Na biyu, bai san yadda alƙalanci yake ba, yana yin aiki a cikin jahilci, ya tozartar da haƙoƙin mutane, yayi barna, fa huwa fin nar, shi zai shiga wuta. Wa qadin qada bil haqqi fa dhalika fil janna. Alƙali da yayi hukunci da gaskiya, ya kare gaskiya, ya hana ƙarya, shi ɗan aljanna.